Sai abin da aka ga dama za ka gani a tare da shi, sai abin da ake nufi da ku a kansa. Ka tafi ɓangaren yadda aka siffanta zatin Annabi. Sahabbai wasu suka ce ai ƙafarsa in ya taka ƙasa ga baki ɗaya komai na ƙafarsa sai ya taɓa ƙasa. Wasu suka ce wallahi ba haka ba ne, idan ya taka za ka ga akwai inda baya taɓa ƙasa a ƙafarsa. Saboda me? Saboda shi na Allah ne. Shi an haɗa kishiyar juna biyu a tare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilimin da yake cikin zatin Annabi ya wuce hankalin bayi. Malam, yanzu shi sa nake yawan jan hankalin 'yan uwa. Idan ka ji za a yi zancen Annabi, ka nutsu da kyau. In ka lura zancen da za a yi ba zai gamsar da kai ba, ko kuma Allah ba zai yarda da wannan ba, kar ka saurari wannan, ka tashi ka tafi. Don gudun kada ka je ka yi barin tangaran ɗin da yake ruhinka ba zai gyaru ba wallahi. Idan mutum yi wa shugaba wasa, Ubangiji tarwatsa ruhinsa yake yi. In ya tarwatsa shi shikenan, ba zai ƙara gayyatarsa cikin komai ba. Sai ya dinga jin ma wani ƙarfi a zuciyarsa, kamar wani hasken ibada yake samu. Nan ku ba komai. Shugaba ba abin wasa ba ne. Shugaba muntahan magana ce. Shugaba sirrin Allah ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan lamarin shugaba, sau da yawa idan mu ne da shi zai gaya mana abubuwan. Ai kaga babu wata irin fasaha da magana warwara irin idan abu ya shafi mu zatinmu nan za a yi mana bayani. Yanzu ɗauki rabon gado, duk da irin sarƙaƙƙiyar lissafi, ka san Ubangiji ya raba gado yadda babu gyara tun daga farko har ƙarshe. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayayn. Ko haka aka dinga tafiya daki daki daki, wala kumur rubu'u kaza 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 kaza, gashi nan waɗannan su kuma a ba su a sudusi kaza, su ma kowanne aka ba aka rarraba dukkanin rabe-raben gadon nan aka yi shi. Idan lissafi ya zo yi, sai yi bayani warware yadda kowa zai gane. Ko faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun. Yanzu akwai dakikin da zai ce bai gane wannan ba? Eh, aka san dai ka gane me ake nufi. Allah ya ce wanda bai sami ikon yin ta wato hadaya ba, to ya azumi uku a can fil hajji, wasa ba'atin ya zo i bakwai idza raja'atum in kun dawo gida. Sai sake cewa tilka asharatun kamila, 10 fa kenan daidai wa daida. Waye bai gane wannan ba? To in kana so ka ji bayanin da ba za ka gane ba, sai ya zo zai kwararo a sararinsa kan halar Annabi. In ya zo zai man shine shi yake cewa ifadatuhu minhu ilaihi fahalani mahayya rasulullahi. Yanzu ka duba, Ubangiji ba shi ne sarkin ƙarfi ba? Inna Allaha huwar razzaku zul quwwati almatin. Nan da mai Allah ya siffanta kansa ba da ƙarfi ba? Ya ce shi ne sarkin ƙarfi. Ai ko sarkin ƙarfin ne ko? Ko wanda dai zai ce awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Ai shi kansa kalmomin ma da aka yi amfani da su ai na ƙarfin ne ko? Ai ka san ba sauƙi a nan gurin ko? Anna samawati wal arda kanata ratqan fafatak, duk babu lidifi a cikin nan gurin, ko ba haka ba? Saboda ya nuna ƙarfin samala.
A ce da sammai da ƙasai a manne suke, shine ya bara su. Yanzu ko katanga gidanku ya zaka yi da ita, malam? Eh? Amma kana jin abin da Allah ya faɗa. To cewa shine zulquwati, ai kaga ɗan adam ba zai iya gane ƙarfin Ubangiji ba, saboda ta'abiri ne rabbani ilahi. To haka sai ya kalli janibin annabi ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Sai mai gaban kuma kaji ya ce annabi ma fa ziquwatin ne ba. To wannan ƙarfin na annabi yake, baka gane ƙarfinsa ba? Yanzu nan halifa kana jin yana faɗar wannan zantuka da suke nuna tsantsan ƙarfin shugaba, malam. Ka san shi zamani ma fa asalan shafe sunan bayi yake yi. Duk irin dabarunka da irin shirinka da irin tahaɗiɗinka da irin bin Allahnka, kana ba da baya zamani ya fara goge sadarori na labarinka kenan. Wallahi tun ana ambatanka sai an dawo wanda duk isan labarinka shi ma ya mutu. Ana nan har sai tarihinka shi ma ya mutu. Wanda i karya wannan ka'ida sai shugaba Muhammad. Yanzu jirage sun fi 1000 suna nan suna nufin Madina yanzu. Gurinsa za a je. Yau Allah ne kaɗai ya san adadin yawan jiragen da su sauka a Madina. Yau Allah ne san adadin waɗanda za a kwashe su daga cikin Madina. Wasu mintuna 10, mintuna 20, su kuma su koma gurbin wayannan. Za ka je ka tara an yi layi. Ana assalamu alaika ya Rasulallah. Qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi. To abinda za ka yi sai ka yi addu'a. Kai ma Allah ya saka je ka shiga layin nan. Ka je ka shiga wannan layin.